Don haka 'yan uwa musulmi, mu yi ta roƙo Allah. Akwai addu'o'i waɗanda idan ka roƙi Allah da su, Allah zai karɓa. Duk buƙatar da kake da ita, ka karanta waɗannan addu'o'in ka roƙa. Bakin da bai faɗin ƙarya ya tabbatar da cewa idan aka roƙi Allah da su, Allah zai bayar da abin da ake buƙata. Annabi ya ji wani mutum na karanta wannan addu'a, sai annabi ya ɗaga kai, fa ƙala, ya ce masa sahabbai, tabbas wannan mutumin ya roƙi Allah da sunan shi wanda idan aka roƙe shi da shi zai bai. Da duk aka roƙi Allah da wannan sunan, Allah zai ba da abin da aka roƙa. Idan kuma aka kira shi da wannan suna, ajaba, zai karɓa kiran. Me yasa ba za mu ɗauki irin waɗannan addu'o'in ba? Me yasa ba za ka roƙe shi da ita ba? Sai ka je wajen bokaye ana ta baka addu'o'i da surkulle da shirme wanda zai ƙara nisantar da kai daga Allah. Wallahi Allah na iya azurta ka ɗaya rana, ka dai dage ka ci gaba da addu'a. Abinda abba a so shine ka ce na roƙa, na roƙa, Allah bai bani ba, don haka na bari. Ka ci gaba da roƙawa. Da yawa kana roƙon Allah, sai ya amfani da addu'ar ka ya biya maka wata buƙata. Dukkanin wani al'amari da ya same ka, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. Kada ka mayar da al'amari zuwa ga wani ɗan adam. Wallahi babu ɗan adam da zai baka abin da Allah bai baka ba. Ko babu ɗan adam wanda ke tausayin ka kamar yadda Allah ke tausayin ka. Ko babu ɗan adam wanda ke kyauta kamar yadda Allah ke kyauta. To ashe ko idan ka bar Allah ka riƙe ɗan adam, babu shakka kai hasara. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam tare da ɗan ɗan shi Annabi Ismail, a koyo shi cikin addu'a suke ko? Mun ji suna faɗin rabbana wab'as fihim rasulan. Annabi Ibrahim yana cewa ya Allah, ka aiko manzo a garin Makka ko? Fihim kuma cikin zuri'a ta garin Makka, tsatson Annabi Ismail. Yana kuma cewa rabbana waj'alna muslimaini laka ko? Suna cewa rabbana taqabbal minna. To ashe dukkanin lamarin su addu'a ne. To haka ake so kowane musulmi ya kasance. Dukkanin wani al'amari da ya same ka, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. Kada ka mayar da al'amari zuwa ga wani ɗan adam. Wallahi babu ɗan adam da zai baka abin da Allah bai baka ba. Ko babu ɗan adam wanda ke tausayin ka kamar yadda Allah ke tausayin ka. Ko babu ɗan adam wanda ke kyauta kamar yadda Allah ke kyauta. To ashe ko idan ka bar Allah ka riƙe ɗan adam, babu shakka kai hasara. Allah hayyun ne la ya mutu. Shi ko wanda zaka riƙa mai mutuwa ne ko? Allah mawadaci ne, bai talauci. Shi ko wanda zaka riƙa fa, kun ga yana iya yi talauci ko? Don haka shi yasa annabawa ga baki ɗayan su suka riƙe Allah. A duk lokacin da buƙata ta same su, Allah suke roƙo. Haka ma bayan Allah na gari, duk lokacin da buƙata ta same su, Allah suke roƙo. Imamu Tabarani a littafin shi Mu'jam As-Sagir, hadisi na 400, yana karantar da mu wani hadisi daga Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Abu Huraira ya ce na kasance tare da wani malami da ake kira Ala bin al-Hadrami lokacin da aka tura shi yaƙi zuwa Bahrain. Yace muka riƙa tafiya a cikin daji, daji ne hamada muke ta yanka. Yace a cikin tafiyar mu sai kishirwa ta same mu, muka yi kishirwa, kishirwa wadda take mai tsanani, har sai da muka ji tsoro ga kawunan mu na halaka. Muna gudun cewa kada halaka ta same mu, ko ba mu san nisan inda muka yi ba, balle mu san kila ko da za mu iya cimma ruwa da sauƙi ko. Yace ana haka sai aka faɗa ma wannan shugaban na yaƙin, Al'ala bin al-Hadrami. Da aka ambata mishi haka, sai ya sauka bisa abin hawa, ya sallaci raka'o'i biyu, sannan ya ce ya Halim, ya Alim, ya Ali, ya Azim, isqina. Kun ga cikon sunayen da mutane suka yi ta bida a ba su ko? Ya Halim, ya Alim, ya Ali, ya Azim, waɗannan sunayen guda huɗu ya ambace su, ya ce isqina, ka shayar da mu. Kun ga da yana neman shayarwa, wa ya kira? Allah ko? Ya kira shi da sunayen shi, ya Halimun, ya Alimun, ya Aliyun, ya Azimun, isqina. Yana ambaton wannan sunan, ya ce fa iza nahanu bi sahabati, sai ko gashi dai mun ga wani irin girgiji ya lulluɓe mu, yayi kamar fiffiken wata tsuntsuwa. Yace zuwa ajima sai gashi ana ta zubo mana ruwa, muka sha, muka yi lalurorin mu, muka yi duk abin da muke yi. Yace sa'an nan muka kama hanya muka je zuwa ga ƙasar ta Bahrain, sai muka cimma teku ya cika ya kawo ya kai duk inda ake kai. Muka nemi jiragen ruwa amma ba mu samu ba. Yace muka ambata mishi fa gashi fa yanzu an kawo bakin wannan tekun, muna neman mu samu jirgin ruwa ko babu shi. Sai ya sallaci raka'o'i guda biyu, sannan ya ce ya Halimun, ya Alimun, ya Azimun, ajizna. Ya kira Allah ya ce ya Allah, ka tsallake mu waɗannan ruwan. Sai riƙa kawai lizamin doke shi ya afka cikin ruwan. Ya ce masaura ku wuce da sunan Allah. Abu Hurairah ya ce muka kama tafiya akan ruwa. Ya ce wallahi kafafuwan masu tafiya ƙasa ba su jiki ba, haka ma takon raƙumman mu bai jiki ba, haka ma kofatun wata dabba, wani doki ko wani abu, babu wanda ya jiki. Ya ce gashi ko mun kasance mayaƙan mu 4,000 ne, sojojin musulmi mutum 4,000 suna tafiya akan ruwa har suka tsallake. Wa ya kira? Kun ga ba wani aljani ya kira ba ko? Allah ya kira. Allah da ke iya tsallakewa da shi saman ruwa shine kake ba tare da kafafuwa sun jike ko doki ko na abu ba, shine kake tunanin ba zai iya azurta ka ba? Wallahi Allah na iya azurta ka ɗaya rana, ka dai dage ka ci gaba da addu'a. Abinda abba a so shine ka ce na roƙa, na roƙa, Allah bai bani ba, don haka na bari. Ka ci gaba da roƙawa. Da yawa kana roƙon Allah sai ya amfani da addu'ar ka ya biya maka wata buƙata. Wani ɗalibi ne ya je ya samu malami ya ce akramaka Allahu, addu'a nake nema, ka gane nan cikin talauci, abin ya mini nauyi. Sai malamin ya ce wani, ka yi haƙuri cikin yanayin da kake ciki. Ya ce haba malam, ya ce wallahi ina cikin yanayi irin wannan zai iya kai ni ga Aikata ayyuka na halaka. Ya bashi addu'a wadda duk aka kira Allah da ita Allah zai karɓa, idan aka roƙa kuma zai bayar. Yaron nan ya roƙa, ya ga ba a bashi kuɗi ba, ya sake roƙawa, ya zo ma malam. Malam ya ce, "Yi haƙuri, ka je ka sake roƙawa." Ashe abin da ke faruwa, wannan yaron yana cikin waɗanda aka rubuta za su mutu cikin wannan satin. Yana roƙon dukiya, sai aka ce a duba a ga me yafi amfani gare shi, a bashi dukiyar ya mutu nan zuwa sati ɗaya, ko kuma a raya shi, wane ne yafi? Sai aka ce a raya shi a ƙara mishi shekaru 40 bisa ga shekarun shi, wane ne yafi amfani gare shi? Ya sake kuma ya roƙi Allah arziki. Ashe an yi amfani da addu'ar wajen tunkuɗe mishi wata mummunar kaddara bai sani ba. An rubuta cewa zai aikata wani aiki ya shiga kurkuku a ɗarme shi har iya rayuwar shi. To sai gashi ya ga ba a karɓa ba, ya zo faɗa ma malam. Malam ya ce, "Ka ƙara haƙuri ne." Ya ce, "Fa malam, na fa ita." Ya ce, "Ka dai ƙara haƙuri." Sai malamin ne ya ce, "Ya Allah, ka karɓa mishi addu'ar shi. Ya Allah, kada ka sarrafa addu'an nan zuwa ga wani abu mai amfanin shi, ka bashi abin nan da ya roƙa." Ya ce, "To tafi, tafi ka roƙa." Yana roƙawa, gari na wayewa, ko da ya buɗe ɗaki sai ga ɗaki cike da kuɗi. Ina kuɗin nan suka zubo bai sani ba. Ya ɗebi kuɗin nan yayi ta ayyuka na barna da su, yayi ta ayyuka na barna da su, wanda daga ƙarshe ya kashe mutane masu yawa daga cikin bayan Allah, gami ma da malamin da ya bashi addu'ar. Ya kashe mahaifin shi, ya kashe daga cikin ƴaƴan shi, ya buɗe gurin shan giya da gurare na barna daban-daban, har mutuwa ta zo mishi. Shi na yake cewa babu shakka yayi hasara, domin ko Allah ya gwada mishi a cikin bacci duk addu'o'in nan da yake ta yi, ashe ana dunguje mishi mummunar kaddara ne da su. Ta farko an tunkuɗe mishi mutuwa, an tunkuɗe mishi kaddara ta gidan yari, an tunkuɗe mishi mi. Yace sai gashi bai yi, ashe waɗannan kuɗin da yake roƙo su ne sanadiyar halaka gare. Gashi dai yanzu duniyar ta ɓata mishi, sannan kuma ga mutuwa ta cin mishi, ya san da cewa bai da wani sakamako face wuta. Kun ga ashe idan ka roƙa kaga kamar ba a karɓa ba, ba a karɓa ba ne. Kai farin ciki, ka tabbata cewa lalle Allah ya karɓa, sai dai ba mamaki an tunkuɗe maka wata mummunar kaddara. Kuma wallahi idan ka dage, akwai lokacin da miyagun kaddarorin za su ƙare waɗanda ake tunkuɗe maka, kaga Allah na zubo maka arziki ta dama da hauni, sai ka rasa yadda za ka yi da arziki. Wani mutum yake cewa shi kuɗin zo mishi suka, ya rasa ma yadda zai yi da su. Addu'a annabi ya mishi, duk da ƙasa ya ɗiba ya kasa, sai ya sayar da ƙasar nan. Da ya ɗibi ƙasa ya kasa, sai kaga ana gudu, ana yawo, ana neman ƙasa ake nema don Allah jama'a. Idan ya tara ganyen icce ya tara shi ya cika buhuhuwa, abokan kasuwanci suna ta dariya, wani kuma wani kasuwanci ne na cika hakukuwa cikin buhu. Yana gama cikawa sai kaga an zo da miyagun kuɗi ana nema, don Allah haƙƙi ake nema na icce lau'i kaza cikin buhu. Don haka Abu Hurairah ya ce suka tsallake tekun babu wanda ya jiki. Yace lokacin da muka tsallake sai waiwayo ya ce, "Shin akwai wani abu da kun ka manta da shi can baya in je in ɗauko muku?" Kalu suka ce la, suka ce babu matsala. Aka je wajen yaƙi aka zauna tsawon wata 6. Bayan an kammala yaƙi an kama hanyar dawowa, sai rashin lafiya ta same shi. Abu Hurairah ya ce ina cikin waɗanda suka yi jinya har yayi wafati. Yace kuma ina cikin waɗanda suka yi mishi wanka, suka sanya mishi likafan, suka yi sallah gare shi, suka turbuɗe shi. Yace lokacin da muka turbuɗe shi sai muka riƙa zargin kanmu game da turbuɗe shi, muna ganin anya, domin wasu daga cikin mazauna dajin sun ce lalle waɗannan guraren akwai namun daji da karnuka waɗanda suke tone gawawwaki idan an turbuɗe. Suka ce kare fa zai tone shi ausa ko kuma dabbobin dawa. Yace muna nan tsaye bakin kabari dai har muka yanke shawara cewa mu tone gawar mu je da ita wani guri daban sai mu turbuɗe ta, ba mu faɗa ga makabarin ba. Yace muna nan tsaye sai aka ce a tone, aka sa shebur aka tone. Yace ba muka janye turɗa gare shi. Yace muna janye turɗa falam najidhu fil qabri, sai ba mu gane shi cikin kabarin ba. Allah madaukakin sarki ya ɗauki abin shi ko. Haka na kamar Hubayb bin al-Adil Ansar, wanda lokacin da aka kashe shi kisan gilla mutanen Makka, annabi ya tura mai ɗaukar gawar shi, ya zo ko da ya zo sai tarar da an sa mai gadin gawar ko ya zo tarar da an sa mai gadi, kuma ga gawar daure ga ici. Yace sai na laɓe, sai da mai gadin gawar yayi bacci, ya ce sai na lallabu, ko da na diba na ga an sa igiyoyi an ɗarme gawar ga ici, sai na fitar da aska na yayyanke igiyoyin. Yace na yanke igiyoyin sai ni ji faduwar wani abu da ƙara ƙwarai cikin dare ne kuma a bayana. Yace falta fattu sai ni waiwaya, ina waiwayawa haka ban ga komai ba. Yace ko da na jiyo sai na ga ban ga kowa gabana ba. Yace sai na ga ƙasa ga ta tana ɗinkewa kamar dai ƙasa ta haɗe shi. Allah ya ɗauke bawan shi, bai bari ma mutane su yi mishi wanka ba balle su yi mishi sallah. Don haka ƴan uwa musulmi mu yi ta roƙo Allah. Akwai addu'o'i waɗanda idan ka roƙi Allah da su Allah zai karɓa duk buƙatar da kake da ita. Ka karanta waɗannan addu'o'in ka roƙa. Bakin da bai faɗin ƙarya ya tabbatar da cewa idan aka roƙi Allah da su Allah zai bayar da abin da ake buƙata. Imamu Abu Dawud ya zo da hadisi a littafin shi na Sunan, hadisi na 1493 daga Buraida, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta ahadus samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Annabi ya ji wani mutum na karanta wannan addu'a, sai Annabi ya ɗaga kai fa qala, ya ce masahabbai, tabbas wannan mutumin ya roƙi Allah da sunan shi wanda idan aka roƙe shi da shi zai bai. Da duk aka roƙi Allah da wannan sunan Allah zai ba da abin da aka roƙa. Idan kuma aka kira shi da wannan sunan ajaba zai karɓa kiran. Me yasa ba za mu ɗauki irin waɗannan Addu'o'in ba. Haka ma wanda ke son ya samu taimakon Allah cikin al'amari ne, al'amari na duniya da kuma al'amarin lahira. Imamu Muslim ya zo maka da addu'a, hadisi na 2720 a cikin Sahihu Muslim, daga Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana roƙon Allah yana cewa: "Allahumma aslih li dini allazi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati ilaiha ma'adi, waj'al al hayata ziyadatan li fi kulli khairin, waj'al al mauta rahatan li min kulli sharri." Wanda alherin duniya gabaki ɗaya yana nan cikin wannan addu'ar. Me yasa ba za ka roƙe shi da ita ba? Sai ka je wajen bokaye ana ta baka addu'o'i da surkulle da shirme wanda zai ƙara nisantar da kai daga Allah.